To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da na bayyana muku irin maudu'in da za mu tattauna dangane da batun nan da ake ta na cewar shin ɗiban 'yan sa kai zai iya magance wato matsalar tsaro da ya addabi arewacin ƙasar nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, domin yanzu ba batun magana a ce arewa maso gabas ko kuma arewa maso yamma, yanzu duka arewacin Najeriya ko ina, domin mun ga yanzu yadda aka sace-sacen ɗalibai a makarantun arewacin ƙasar nan ya dawo ruwan dare. A yau ka ji an sace a wancan makaranta, gobe ka ji a can. Idan kuna biye da mu a jiya, mun gaya muku cewa akwai taron da yake gudana a jihar Katsina, wanda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ma ya halarci wannan taro da wasu gwamnoni na arewacin ƙasar nan, inda aka kaddamar wato jihar Katsina, kamar yadda shi gwamna Radda ya alkawari zai samar da wasu 'yan sa kai domin wato taimakawa jami'an tsaro, inda za a haɗu da 'yan banga da mafarauta domin ganin cewar an yaƙi ta'addanci da ya addabi waɗannan wato wannan yankuna na wato ita jihar Katsina da dai makamantansu. Wannan batu mun jima muna ta rubuce-rubuce, an jima ana ta kiraye-kiraye, musamman bakonmu na yau Nastura Ashiru Sharif. Idan kun jima kuna bibiyan mu tare da shi a cikin shirye-shiryenmu tun daga sharhin jaridu zuwa shirin siyasar mu a yau, wannan magana ya yi shi ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba, wanda na san banda batun magana na kafafen watsa labarai, akwai wanda kuma yake iya ɗaukan kafa ya je shi ya samu waɗannan gwamnoni ya su zauna tare domin tattaunawa da basu wannan shawari. To a yau dai an samu wato a ganin cewar an amsa wannan kira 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 da suke ta yi na cewar har ga gwamna Radda ya fara nashi. To na san cewar insha Allah rabbi nan ba da jima ba za a ji wasu jihohin sun yi, musamman waɗanda suke makwabtaka da juna, abin da shafi jihar Katsina, abin shafi jihar Sokoto, Zamfara, Kebbi, Niger, Kaduna, waɗannan wanda su ne waɗannan 'yan bindiga din suka yi katutu a wannan, suka yi kaka gida a waɗannan wurare, wanda da an koro su ta can wajen sai su koma kuma wani ɓangaren, haka dai aka ringa yi. To amma zuwa yanzu, shin waɗannan samar da 'yan sa kai ɗin nan zai iya magance matsalar tsaro a arewacin ƙasar nan? Nastura Ashiru Sharif, ranka da barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
To alhamdulillahi, maudu'in namu shine zamu dubi harkan tsaro da ya ƙici ya cinyewa da kuma taɓarɓarewansa musamman a arewacin ƙasar nan. Akwai ababe da dama da kake gani suke faruwa a arewacin ƙasar nan, amma ba ka jin irinsu suna faruwa a kudancin ƙasar nan. Ma'ana akwai inda suka yi tarayya, akwai kuma inda suka yi hannun riga da wasu ababe na wasu. Sace-sacen ɗalibai ya yawaita a arewacin ƙasar nan, wanda yanzu ya an sa wa ɗalibai musamman mata fargaban zuwa a je a yi karatu da dai makamantansu. Bari mu kalli jihar Katsina. Gwamna Radda ya jima da yin wannan alkawari, kun jima da yin waɗannan kiraye-kiraye ta hanyar rubuce-rubuce, kafafen watsa labarai da zama tare da su da ba su waɗannan shawarwari, musamman waɗannan gwamnoni da suka haɗa iyakoki a tsakaninsu, na cewa su samar da wasu 'yan sa kai waɗanda za su aiki da jami'an tsaro ba dare ba rana domin taimakar wajen fatattakar waɗannan masu garkuwa da mutane da 'yan fashin daji da dai sauransu. Shin ya kalli wannan shiri na gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Radda?
To barka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wato tsarin da suka yi ba haka kurin suka yi shi ba. Sun zauna sun yi nazari mai zurfi, sun ɗauki matakai daban-daban kafin su aiwatar da shi. In baka manta ba, mun kai shekara 3 ko 4 muna kira ga gwamnonin arewacin Najeriya da su samar da wani abu da zai taimaka wa jami'an tsaro. Za ka ji na sha faɗi in ce ana samun ƙaramar hukuma a arewacin Najeriya, kaga gaba ɗaya ɗan sandanta bai kai guda 20 ba. 'Yan sanda gaba ɗaya na ƙaramar hukuma ba su kai guda 20 ba.
Duk girmanta.
Duk girmanta. Za ka ga ƙaramar hukumar nan tana da ƙauyuka da gundumomi da rigage da sauransu ba adadi. Amma 'yan sanda gaba ɗaya ƙwaya 20 ne suna kuma ƙaramar hukuma, headquarter ta ƙaramar hukuma. Sannan ka je guda 20 ɗin, za ka ga aƙalla guda biyu suna bin ciyaman na local government. Ɗaya yana gidan hakimi. Ɗaya yana bin kakakin majalisa na ƙaramar hukuma. In ka je ka ɗebe wanda ake kai su, in akwai ɗan banki a garin ko ƙaramar sakatariyar ƙaramar hukuma guda ɗaya na guda biyu suna gadi a nan, sai ga waɗanda suke post ɗin da sintiri, sai ga ba su kai mutum shida bakwai ba.
sintiri
To kaga wannan, ka ce kana wannan ƙaramar hukumar, babban birnin ƙaramar hukumar kaɗai ba za su iya ba shi tsaron da ake buƙata ba, balle ƙauyuka, gundumomi, rugogi da sauransu da suke ƙarƙashin waɗannan ƙananan hukumomi. To tuntuni muna ta kiraye kirayen.
Kuma muka ba da shawarwari daban-daban. Kafin Gwamna Aminu Bello Masari ya bar gwamna, akwai lokacin da ya sa aka gayyace mu muka je. Ya ce kuna ta magana akan a zo a haɗa wannan abu, ya kuke so ne a yi? Muka ba shawara muka ce to shi al'amari irin wannan farkon ka dube sai ka dubi tarihinsa. Ita dai shi wannan rigima ta makiyayan nan da aka samu ya zama wannan ta'addancin, rigima ce wacce ta faro da farko daga maganar makiyaya da manoma. Sai wasu mutane 'yan sa kai suka shigo ciki, suka haɗa kai da manoma da dagatai da 'yan doka da hakimai, sai zamanto ana kamar cin zarafin su makiyaya. Sai abin sai juye sai dawo faɗa ne tsakanin makiyaya da 'yan sa kai ko 'yan bijilante. In ka je ka duba duk rahotannin da aka rubuta akan abin da ya kawo wannan tashin hankalin, zaka ga wannan shine Silarsa.
sila.
Daga rikici ne tsakanin makiyayi da manomi, sai ya zama ya dawo ya komo da 'yan sa kai da sauran. Suka ce to idan gwamnatocin arewa suna so su yi, su kalli yadda mutan Maiduguri suka yi ƙirƙiri wannan Civilian JTF. Yara ne matasa aka ba su training tun ana suna riƙe gora da sanda da adda, har ta kai ga gwamnatin jihar ta yi musu albashi, ta ba su bindigogi, tana suna tafiya tare da jami'an tsaro wajen kare al'umma. To abin duba nan gurin shine, in ka kalli tsarin ƙasar nan da yadda muke da bambanci na ɓangaranci da ƙabilanci da sauransu, zai wahala yanzu ka ɗauko mutum daga jihar Ebonyi, soja ko mobile police daga jihar Ebonyi, ɗan ƙabilar Ebonyi, ka kawo shi ka kai shi Kankiya Local Government ko kai shi Jibiya Local Government, ka ce ka kai shi je maka yaƙi, har ya saki zuciyarsa yaƙin da zai iya rasa rayuwarsa saboda kare mutumin Jibiya. Bambancin da yake tsakaninmu na addini, na ƙabilanci da addinanci da ɓangaranci ya yi zurfi da gaske fiye da yadda kake tunani. So da haka, amma idan ka je ka nemo mutane na wannan gurin, shawarar da muka bayar, a ɗibi yara, a duba duk ƙananan hukumomin nan, sai a ɗibi 'yan yankin. Amma ba za a ɗibi mutane kai tsaye ba. Kowanne sai an binciki waye shi, su waye iyayensa, me al'adarsa da ɗabi'unsa da sana'arsa, karatu ya yi bai da aiki ya zauna yanzu ko kuma yake, sai an san wannan. Kuma sai an san wane ne wanda zai tsaya masa matsayin kamar guardian ɗinsa. Kamar yadda ake ɗaukar aikin ɗan sanda da soja a da da DSS, da sai an je an binciki mutum har gidansu da tarihin gidansu da komai sai an sani kan a yadda a bashi aikin soja ko aikin ɗan sanda ko musamman ma DSS na leƙen asiri da sauransu. To muka ce a ɗau wannan tsarin. Sannan kar ku ce za ku ɗebo 'yan sa kai na da da aka sani, ku ce ku ba su wannan dama. In kun ba su wannan dama, tunda already akwai rikici tsakaninsu da waɗanda ake son a yaƙan nan, su waɗancan za su kalli kamar an haɗa kai da waɗannan abokan faɗansu ne a yaƙe su.
Kuma an ƙara musu ƙarfi.
An ƙara musu ƙarfi. So da haka su ma za su da jajiwa su abin da suka ga dama, barna da sauransu. Amma ku ɗibi mutane sababbi wanda tunaninsu kawai shine ya za a yi a kawo zaman lafiya al'umma. Sannan na ukunsu, ɗaukar mutane daga guri zai sauƙaƙa maka, so da su dai mutanen gurin ne, waɗanda suke ɓarnan nan mutanen wajen ne, yare ɗaya suke yi, al'adunsu ɗaya, kuma sun san tasawirar ƙauyukansu da garuruwansu. Sun san nan hanya in ka bi ta kwazazzabo ne a gurin can, in ka bi ta sarƙaƙiya, nan in ka bi ta akwai dandare, ƙasa ne da sauransu. So da haka duk ta inda za su yi su sha kan waɗanda ake faɗan da su ko su yi musu kwantan ɓauna, dama ka sani na sani ne. So da haka to mu tuntuni muke ta wannan kira-kira, ko muke faɗa musu cewar wannan abun idan jihar Katsina ta yi ita kaɗai, jihar Zamfara ba ta yi ba, daga inda jihar Katsina ta tayarwa da waɗannan 'yan ta'adda, za su bi cikin wannan dajin Runhu ne su faɗa su koma cikin Zamfara, daga nan ma su koma cikin Kaduna ta Ɗan Sado su faɗo Birnin Gwari, shikenan su shigo jihar Kaduna, daga nan kuma sun ga dama su yanka su yi jihar Niger. Amma idan ya zamanto an samu wato tsari na bai ɗaya a tsakaninsu, na haɗaka, to shine zai cikin yardar Allah zai maganin abun. Sannan mutane suna fargaba cewar to ya za ka yi ka zo ka ba mutane makami? To shine tsarin, kaga kalli tsarin da aka yi cewar duk wanda za a ɗauka sai an san daga ina yake, waye shi, daga ina, Ba kuma mai tsaya masa.
waye mai tsaya masa.
Sannan in za su tafi wannan aikace-aikace, Tare da jami'an soja da 'yan sanda da DSS da suke fita operation, haka za su haɗu. Idan da ana yin squad na mutum 15 su shiga daji, yanzu an yi squad na mutum 75 sun shiga dajin nan. Kaga suna da ƙarfi. Sannan kuma waɗannan 'yan gari ne, sun san lungu da saƙo na wannan yankin da sauransu. In an da operation, a zo hukumar 'yan sanda ta lissafa iya makamai da aka fita da su, harshashin da aka iya aka yi amfani da shi, za je gobe za a fita ƙarfe kaza, an dawo an ci gaba. In ma an kwana aka yi, in ma me ake dai, ana monitoring makamin da aka tafi da shi din. Ka gane abin da nake faɗi?
Na'am.
To yanzu abin alfaharin kuma abin jin daɗin shi ne, shi wannan yanzu tsarin da suka ɗauka ba jihar Katsina ba ce kawai.
Na'am.
Domin na je na zauna da gwamnatin jihar Zamfara lokacin da aka ɗauke ɗaliban nan daga cikin wannan makaranta.
Gusau.
Na yi musu magana kawai, suka ce to mu mun yi nisa, mu ma duk ƙaramar hukuma mun ɗauki yara matasa 300.
Masha Allah.
Za mu ɗan tsarma da mafarauta saboda sanin daji. Mun ba da sunayensu da lambobin wayarsu da lambobin wasu abin sada zumunci, wato Facebook account ɗinsu, ga jami'ai, ga hukumar DSS ta ƙasa, don a tantance, a tabbatar da yaran da za mu ɗauka ba wani bara gurbi, ba mai alaƙa da su wa'yancan ɗin masu ɓarnar, ba kuma yara ne da aka ga a cikin social media handle ɗinsu wasu masu laifi ba ne wani kalar daban.
Na'am.
Haka suka yi. Suka ce to muna wannan kuma a zancen da muke da ku, muna magana da gwamnatin jihar Katsina, muna magana da gwamnatin jihar Kaduna da Sokoto da Kebbi. To yanzu ka kula, gwamnonin guda biyar sun haɗa kansu wa'annan.
Ƙwarai.
Amma a haka kaga gwamnan jihar Kano ya ji.
Ƙwarai da gaske.
Gwamnan jihar Jigawa ya tura mataimakinsa.
Ya tura mataimakinsa.
To kaga kenan su wa'annan Northwest sun haɗa kansu, domin gwamnan Kano ya san cewar idan Katsina da Zamfara suka tawo da wa'annan yaran da Kaduna, hanya mafi sauƙi shine su sami da su faɗa masa dajin Falgore. Dama ana yin ɗauki ɗauɗe a cikin nan area Falgore ɗin.
Wannan dajin.
Sannan daga nan sama, in ka dubi ƙaramar hukumar Kiru, Ƙaraye da Gwarzo da sauransu, ana samun cases na wannan abubuwan a nan, sai dai bai ƙazanta irin yadda ya ƙazanta a wannan jihohi ba.
Ɗauki ɗaiɗai. Na'am.
Sannan a Sumaila Local Government ta kai local government, saboda akwai daji da ya haɗa Sumaila Local Government da ya sunanta da Bauchi, dajin Bura ɗin nan.
Na'am.
To shi ma ana samun ɓarar daga Ningi, abin da ya kama wannan dajin ya tafi Liman Katagum, ya tafi har Tafawa Balewa. Nan ma ana samun su yanzu sosai kuma suna yin barna. Kaga Kano tana da potentiality na sama. Sannan ka zo Jigawa, Kiri Kasamma da Malam Madori da wasu gurare, dama tintini su ma ana musu wannan ɗauki ɗaiɗai a wannan gurin, ana musu wannan ta'addancin da kwashe shanun mutane da kame kame. To yanzu yayin da duk suka haɗa kansu suka zo suka tafi da wannan tsarin haka, kaga na farko an ƙara wa jami'an tsaron ƙarfi da yawa da kuma yawan makami a hannunsu.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sannan an ƙara jami'an tsaron ilimi, an haɗa su da masu ilimi da suka san ƙauyukansu da garuruwansu, sun san nan ƙorama ce, sun san can ruwa ne, sun san can akwai sarƙaƙiyar da za a iya laɓewa a yi musu irin kwantan ɓauna ɗin nan.
Taswirar garin.
So da kaga su ba za a bar su shiga kai tsaye ba, za su to kun ga can hanya ce wacce take za a iya mana kwantan ɓauna, ga yadda ya kamata mu rabu mu tsarin yadda za a tafi a shige su. Ka fahimta?
Na'am.
Sannan kuma tsarin da aka zo da shi wannan da su gwamnatin jihar Katsina suka yi, ba wai tsari suka yi wai na a zo a ce a tsaya a kewaye gari a jira in sun zo a kore su ba. A'a, ba nan tsarin suka zo shi ba. Tsari suka zo da shi na yadda za a farmake su a duk inda suke cikin dazukan. Domin me? Duk wanda ka tambaya yanzu, misali mu ɗauki ƙaramar hukuma guda ɗaya a Katsina, mu ce mu ɗau ƙaramar hukumar Faskari.
Na'am.
Ka ƙaramar hukumar Faskari tana cikin guraren da ake shan wahalar wannan abu.
Ƙwarai.
Amma akwai sansanin soja da aka ajiye a garin, amma sansanin sojan bai hana ɗaukar mutanen da abin da ake ba. Sannan kamar yadda duk wanda ka tambaya mutumin Faskari zai ga maka, bayan sansanin soja akwai wani dutse babba inda yaran nan kowa san nan ne masaukinsu, nan ne mazauninsu. Sukan fito da rana ana kallon su, su sa kaɗe-kaɗe, ana jiyo su, ana hangen su, suna sharholiyarsu, suna abin da suka ga dama. Ka gane ai?
Na'am.
Su sojojin kawai kamar sun zauna, mu gadin gari kawai muke yi, ba wai Farmakar abokin faɗan ake ba farmakar shi ake ba. To yanzu wannan tsarin da suka da shi tsari ne na a bi su a kai yaƙin inda suke. So da kaga jami'an tsaron sun ƙaru, makaminsu ya ƙaru, sannan iliminsu ya faɗaɗa, so da an haɗa su da masu ilimi da za su yi tafiyar da su da sauransu. So da haka kuma sannan yanzu misali ita gwamnatin jihar Katsina, wato lokacin da ta fara shirye-shiryen wannan abun, ni lokacin na je na kai wa gwamnan complain akan abin da yake faruwa a ƙaramar hukuma wajen guda uku da suka kamun ƙungiyar mu ta wakilan ƙungiyar manoman ƙaramar hukuma suka zo har Abuja suka ce abin da yana buƙatar gwamna ya san abin da yake faruwa a gurin nan. Sun zo min da list, ran kaza ga watan kaza an ɗauki wani kaza a gida kaza, ran kaza ga watan kaza an harba wani a gida kaza. Da na je na bashi, yana kalla, da ya gama sai ce ne, "Sharif, duk abin da mutane suka rubuta maka ce gaskiya ne, ba ƙarya ba ne." Ce duk yadda suka yi wallahi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne, amma ga tsarin da muke yanzu, yaran ma suna cikin camp suna training, an yi musu training na soja sosai yadda za su fuskanci wannan abu. Sai ya ya ce sannan yanzu abin da muka yi, mun ɗau taswirar jihar Katsina, duk guraren da yaran nan suke an riga an yi marking. Sannan muna abin da muke so mu ba wai mu fatattake su kawai ne abin da dame ba, a'a, in mun fatattake su ya za mu yi amfani da ƙasar yadda ba za a sake mai da ita
jiya yau ba.
Jiya yau ba. Ka gane sararin da waɗannan yara suka ɗauka suke jin wannan karan su babu baka, to ya za a yi a ƙirƙiri wasu al'amura a gurin da zai sa zai wahala a sake dada bi irin wannan. Akwai guraren da sun shi to akwai ruwa a gurin da yadda za a buɗe gurin ya zama dam babba, a mai da shi wajen mashayar dabbobi da noman rani da sauransu. Sun yi tsari mai kyau ka duba tsarin da suka yi. Abin da ya rage al'umma shine su yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ta kama musu wannan aiki da suka ɗauka. Su yaran Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya. Su jami'an tsaron da za su yi aiki tare da su ɗin, Allah ya sa su samu fahimtar juna, saboda ka san an samu matsala a yaƙin nan. So da yau shekarar mu 13 kusan muna cikin wannan fitina tun daga Boko Haram zuwa yanzu. So da haka an samu wasu daga jami'an tsaron wanda an gurɓata zuciyarsu, tunda in baka manta ba a Zamfara ai akwai wani wata da aka kai wani sabon kwamanda da zai jagoranci sojojinsa zuwa cikin dajin faɗa da su. Da safar ce ƙarfe kaza za a fita, kowa ya zama ya ready. Duk jami'an suka fito, kowa ya fito, sai zo sai ajiye dogon teburi haka, sai ce kowa ya ajiye wayarsa a nan gurin, sai ce buɗe ta kuma kada wanda ya kashe wayarsa. Kawai sai tsagura duk wanda wayarsa ta yi ringing, sai ce ɗauki sata a speaker ka buɗe ta ajiye abin da ake. Sai da ya kama jami'i wajen 13 ne in ba ku manta ba, duk an buga abin.
Tabbas an yi haka.
Sai yaran su 'yan bandit din suna kiran sojojin da jami'an tsaron sa ta su, an she za ku fito yanzu, ta wace hanya za ku biyo, kaza kaza kaza. Kaga akwai compromise. To yanzu tunda an ɗebo 'yan gari wanda abin nan su ya dama, iyayensu ake ɗauka, ƙannansu ake ɗauka, yayyensu ake ɗauka, kusan a cikinsu ba wanda ba shi da taban wannan musibar. An ɗauki ɗan uwanka ko an ɗau abokinka ko an ɗau maƙocinka ko an ɗauki sirikinka ko duk dai ta ko ta ina abin ya shafe ka, ko gidanku sun sai da gona sun biya diya.
Kwarai da gaske.
So da kaga wannan idan su akan abin yake, idan su akan abin yake, za su kalli yadda jami'an tsaron ragowar suke tafiya da abin. Idan sun ga abu na rashin gaskiya, za su sanar da commanders ɗinsu, kuma commanders za su sanar da gwamnatin jihar Katsina cewar a wannan gari, a wannan bataliya da muka tafi waje kaza faɗa, akwai fa jami'an da muke zargin kaza, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi. Kaga za a dinga cire bara gurbin a hankali, ana ganewa, ana cirewa, har Allah Ubangiji taimake mu a yi nasarar na abu. So da haka fatan mu shine al'umma ta tashi tsaye ta taimakawa duka gwamnatocin. Ba shi wa mu zuba musu ido kawai mu ce su muke tsaron komai su za su yi, sai mun taimaka musu. Na farko, kira na ga dukkan malamanmu na addinai su ɗauki wannan dama a sake sabon buɗe shafi na roƙon Allah, Ubangiji Allah ya wa waɗannan gwamnonin yi musu jagora gaba ɗayansu da suka haɗu suke ƙoƙarin su kawo namu. Ubangiji Allah yi musu jagora, Allah kuma ya kawo fahimta tsakaninsu da ita gwamnatin tarayya, ya zamanto su haɗa kansu, bakinsu ya zo ɗaya, kuma su samu operational policy guda ɗaya, wato manhaja ta yaƙar waɗannan 'yan ta'adda, ya zamanto gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar.
Kansu ya haɗu, bakinsu ya haɗu, kuma tare suke aiki.
Ƙwarai da gaske.
Sannan mu kuma mutanen gari muga taya za mu taimaka musu. Wanda zai addu'a yi musu addu'a, wanda zai ba da gudunmawa ta kuɗi ya ba da gudunmawa ta kuɗi a taimaka cikin wannan aikin da aka sa a gaba. Sannan ku kuma 'yan jarida kuna da aiki da za ku yi na faɗan labaran da za su dinga ci gaba da ƙarfafar su matasan da suka ɗauki wannan ragamar shiga dajin nan ai wannan yaƙi da su. To a ƙarfafe su, a dinga kalaman da za su ba su ƙarfin gwiwa da nasar su mai da hankali, kuma a dinga ba da labarin yadda zai taimaki mu al'umma da wannan abu ya dame mu a cikinsa. Wannan shine.
To a ranka ya ɗaya, mai duba mu ga ministan tsaro da babba da kuma ƙarami, musamman tsohon gwamnan jihar ta wato Jigawa da kuma tsohon gwamnan jihar wato a shi Zamfara. Sannan mu dubi mai taimakawa shugaban ƙasa shawari, mai bawa shugaban ƙasa shawari akan harkar tsaro na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu daga jihar Adamawa, wanda jihar sa ita ma ta yi fama da waɗannan matsaloli na Boko Haram. Shin wani irin tsammanin gudumawa ake tsammanin waɗannan mutane guda biyu, musamman waɗannan ministocin da shi mai baiwa shugaban ƙasa shawari na ƙasa gabaki ɗaya, Malam Nuhu Ribadu, domin ganin cewar an samu kawo ƙarshen waɗannan harkoki na ta'addanci a yankin Arewa?
To wannan shine babban ƙalubalen da yake gabanmu. Wannan shine babban ƙalubalen da yake gabanmu. Wato a samu cewar ita gwamnatin tarayya da shi National Security Advisor da su ministocin tsaro tare da shi shugaban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya ɗin da shi shugaban 'yan sanda na Najeriya da kuma shugaban hukumar DSS namu, Alhaji Magaji Bichi, da su Civil Defense Corps, a ce gaba ɗayansu da gwamnonin sun zauna sun samu fahimta a tsakaninsu. Ka gane ko? Sun samu fahimta a tsakaninsu. Wannan shine babban ƙalubalen da yake gabanmu. Kuma wannan abin da kake kallo shi ya janyo yaƙin ya ɗau lokaci ba mu iya cin masa nasara ba. Saboda tun daga farkon fara shi, tunanin sojoji na yadda za su yi faɗan nan ya sha bamban da tunanin da 'yan sanda suke da shi. Tunanin gwamnoni akan yadda ya kamata a shawo kan wannan ya sha bamban da tunanin sojoji akan yadda za a shawo kan matsalar nan. Bari in baka misali yanzu. Ai in ka kula, kamar sati 3 baya an samu kace na ce tsakanin wasu gwamnoni, gwamnatin jihohin da gwamnatin tarayya, inda a wani ɓangaren su gwamnatin tarayya suke kallon cewar sulhu da bin abin cikin maslaha shi ya fi sauƙi. Su kuma su gwamnoni suna kallon a'a, ai an jarraba maganar sulhu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kuma ba a jiha ɗaya ba, ba a jiha biyu ba, bai tasiri ba. To akwai matsala da ya kamata zauna su fahimci junansu a kanta. Kowannen su sai ya tsaya an kalle shi. Bari mu ɗauki masu matsala cewar a zo a nemi sulhu. Wanda kaga suna ta insisting cewar a zo a yi sulhu, wato akwai wanda suka yarda cewar jami'an ƙasar su, jami'an tsaron namu na ƙasa, zuciyarsu ta gama tsinkewa daga biran shi wannan yaƙin da ake. Kowa yana kallon cewar in an kai ka je yaƙin nan ka miƙa wuyanka, kai mai ƙoƙari, aka kashe ka, ka ta gayyara iyalinka da taka rayuwa. So da sun ga abin da ya faru ga abokansu da suka mutu a gurin nan. Na sha faɗa muku cewar duk lokacin da aka kashe jami'in tsaro, ko soja ko ɗan sanda, abin da ake fara shi ne a satin nan, a cikin wannan kwanakin ba su fitar ga alhinin mutuwar ɗan uwan nasu ba, za a fidda iyalinsa daga gidan da yake zaune a ba wani gida. Ka gane? Sannan in ka kalla, nawa ne allowance da aka ce aya ba wa duk ɗan so jami'in da aka yi su wannan daji, wannan yaƙe-yaƙen? Nawa ne abin da ake cewa ana ba su allowance na rana in ka cire albashinsu? Ka ji na biyu. Na ukunsu, ka je ka kalli inda kana bin tituna kana gani, ka kalli ko jami'an tsaron da ake jibgewa kan titi, ko gurin kewayawa ban ɗaki ba a tsayawa a tsara musu, sai dai su dinga shiga daji haka wanka da sauran, suna samun matsala mummuna a wajen nan. Sannan kamar yadda na sha faɗa muku, ba mu wa harkar tsarin tsaron ƙasar nan, ba mu ɗora shi kan turba ta gaskiya ba, inda za mu gaya kanmu gaskiya. Don yanzu jami'an tsaron kowa yana turjewa, bai daje a kashe shi akan wannan abun. Ba da za ka zarge su, saboda suna da labari. Kamar yadda yanzu kai ka san ya ake harkar Jarida a Ingila da Amurka da South Africa da Ghana. Kai ka san yanzu zaka yanzu na tambaya ka ce ai ana biyan ma'aikacin talabijin kaza a ƙasa kaza na so da haka su ma sojoji sun san me ake biyan jami'an tsaro da 'yan sanda, sun san yadda ake girmama wanda duk yake jami'in tsaro a ƙasashen da suka ci gaba. Sannan na biyun su, ana sanin cewar ga wata alfarma da ake yi wa jami'an tsaro masu kiyaye ƙasa. Na sha faɗi, yanzu kamar Amurka, za ga da an kashe mutum sai hukumar da yake wa aikin nan sun shirya wani ƙasaitaccen taro, an kira iyalinsa a girmama shi, har da wani ga shugaban ƙasa ne da kansa zai zo ya tsaya a yi fareti cewar waɗannan sun mutu wajen kiyaye ƙasa da sauransu, a ɗau takarda ta girmamawa a bawa iyalansa. Sannan gwamnati ɗauki ɗawainiyar ɗaliban 'ya'yansa kamar guda biyu ko uku, a ce tun daga karatu sai sun je akalla sun samu digiri na farko, gwamnati tana ɗaukar ɗawainiyar karatunsu. Sannan a ƙarshe za ka ga idan an zo ɗaukar ma'aikata, duk mutumin da a family ɗinsu suka rasa wani mutum, kamar yanzu 'ya'yan sojan da aka kashe shi a wajen yaƙi da irin wani abu, to ana ba su kulawa ta musamman a fara ɗaukar su aiki kafin a ɗauki Yawwa.
Domin maye gurbi.
To kaga wannan abubuwan suna sa ɗan adam ya ga cewar in ya mutu ba a banza ya mutu ba, ya kiyaye ƙasarsa, kuma bayansa ba za su tagayyara ba. Abin alfahari ne cewar ɗansu, ɗan uwansu, gashi ya ba wa ƙasa gudunmuwa kaza, kuma an kula da shi da bayansa. In baka manta ba, akwai ran da aka nuna a talabishin ina kallo wata barna da aka yi wa sojoji ko a Katsina ne ko a Zamfara. Aka kawo sojojin asibitin 44 ɗin nan, wasu a kakkarye, wasu bindiga ta kansa haka gasu nan. Da wani babban soja suka je duba su, wani soja yana kwance ya dinga zagin manyan nasa. You ka tuno bidiyo din?
Na tuna ƙwarai da gaske.
Thank you. Ciwo yake ji, yana kallon cewar shi an kai shi daji, su suna ofis suna samun abin duniya a banza ofi, sun ka shi da suka kasa ba da gudunmuwar da suke ga sai kuka kallon cewar ba ni zuwa a kashe ni a banza.
Ƙwarai da gaske.
Kaji ɗaya na biyun su, shugaba Jonathan a ƙarshen gwamnatinsa da ya rasa yadda zai da Boko Haram, ya fuskanci cewar kamar jami'an tsaron wasu sun yi compromising, yayi cewa ya bashi sati wata 6 ko sai ya je sai ya samu wani kamfani a South Africa, ya ɗebo sojojin haya, irin kamfanin sojoji da ake na ƙasashen waje da ake private army ne, ana ce musu mercenaries ne ko me ake ce musu a turance. Su ya je yo haya, suka zo suka kalli ƙasar, suka duba duk area da Boko Haram ɗin take, suka fara farmakan Boko Haram ɗin, sai da suka yi wa Boko Haram ɗin rauni mai ƙarfin gaske. Gab da za a fara zaɓe aka yi abin. Za su shiga phase na biyu, aka yi zaɓe. Buhari ya zo, saboda shi soja ne, ice ta ya za a ce sojojin Najeriya ba su yaƙar waɗannan 'yan ragtag ɗin, wannan 'yan kuci ku ba mu ba? So da aka sai cancelling abin. So kaga wanda suke maka maganar sulhu, waɗannan abubuwan suke duba, suke cewa su suna kallon aje a sulhu.
Shine tunaninsu.
Ɗaya kenan. To mu koma ga kuma masu cewar su ba sai da sulhu ba, sai dai a fito na fito a kashe mutane. Jihar Katsina ta yi sulhu, jihar Zamfara ta yi sulhu, I think a certain extent Sokoto ma sun ɗan yi wani abu makamancin wani abu. Ya bin ya ƙare. Shi sulhu, idan kaga an yi rigima irin wannan da 'yan tawaye ko 'yan ta'adda ko 'yan kwanta-kwanta, an yi sulhu da su, to sai dai idan ƙungiya ce ƙwaya ɗaya wacce take da shugabanci da tsari na ba da umarni, wato chain of command haka.
Sananniya kuma.
Sananniya. Bari in baka misali. Yanzu lokacin da tsirarin 'yan Niger Delta suka fara nasu tsagerancin, suka dinga sa bom suna tada pipe na bututun man fetur da sauransu. Kaga ƙungiya ce da an santa, an san shugabanninta, an san kuma manyan mutane da suka ɓuya a bayanta suke samun kuɗi da kuma dama ta siyasa. Kaga da aka yi zance, aka zauna, aka yi, aka ce ga tsari, ga tsari, ga tsari, kaga kaf aka gama maganas. Ka gane me nake nufi? To su wannan bandits da muke da su na arewacin Najeriya sun karkasu, ba wanda zai iya gama iya adadin ƙungiyoyinsu Da ba to yanzu ka kula ma, ba ma wai na daji ba, a cikin birane yara suke haɗa kai suna zuwa suna ɗaukar yan uwansu.
Daba-daba ce.
Yanzu ga ɗan uwan nan ɗan jarida da aka kashe a Zamfara, ɗan Jibga.
Kwarai da gaske.
A cikin gida, unguwa, ɗan uwan ɗan ɗan uwansa, ɗansa, ɗan yayansa da ƴan da wasu abokansa suka taru suka wannan laifin.
To haka a ƙauyukan ma, a cikin dazukan yanzu sai mutum huɗu biyar su haɗa kan zo su je su yi kidnapping, su je su yi abin da za su yi. To so da haka idan ka je yanzu ka yi sulhu, misali ka ce wani Dogo Gide da aka fi sanin su ko Turji ko waye ko waye, shi kansa Turjin bai zai iya gaya ma iya ƙungiyoyin da suke yin wa'annan abin a ƙauyukan da suke kewaye da su ba da sauransu.
Irin nasu.
Maybe shi dai ya fi su yawan mutane da yawan makami, amma akwai daban-daban daban-daban daban.
Da kuma
To yanzu ka yi sulhu da Turji, ka yi sulhu da wancan ƙanana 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 da yake nan. Na biyun su, in aka yi sulhu da su a Zamfara, lokacin da aka yi sulhu da su a Zamfara suka daina yi, sai suka dinga yin fitar dare, sai a barna a Katsina, ai ba a Zamfara muka yi ba, sai su dawo wasu kuma Zamfara. Ni mutanen gwamnatin jihar Katsina, shi gwamna Bello Masari, Aminu Bello Masari, mun je mun zauna da shi da mutanensa, sun tabbatar mana da cewa duk wanda suke shigowa su yi barna a Katsina daga Zamfara suke shigowa. Ka gane? To shi sa su kuma wannan sai su ce mu ba mu yadda maganar sulhu ba. To kaga, amma wannan duk al'amari a duniya idan za a zo a zauna a tattauna, a yi zurfin tunani, a kalli abin da ilimi da basira, a nemi masana su haɗu zauna, za a nemi mafita a cikinsa. So da haka na tabbatar yanzu da gwamnatin tarayya da gwamnonin suka haɗu, aka samu kuma mutane ba wanda su ba mutanen gwamnati ba ne tarayya, su ba mutanen gwamnatin Jiha ba ne.
jiha ba ne. Su suna tsakiya.
A su al'umma ne masu kallon al'amari nazarinsa, aka zo aka haɗu aka zauna, za a iya fitar da manhaja guda ɗaya. In aka samu manhaja guda ɗaya, to shikenan. Ku kuna cewa sulhu za, misali nake maka, misali nake maka. Ku kuna cewa sulhu za ku yi, da su ku yi sulhu?
Lallai dai kam.
Da su kuke yin sulhu? Menene abin da za ku kuka yi kuka tsaya da ku da su akai za su yi?
To.
Ku da kuka ce ba ku yarda da sulhu ba, yaya ƙarfin sojan da za a tunkari mutanen nan yake? Ya kuke da sauransu da wadata? Idan aka zauna tattauna, ana tattauna, abu ɗaya za a yi a harka ana so a nasarta, a cire siyasa. A cire siyasa daga cikinsa. A ce enough, tunda dukkanin 'yan arewa ne suke wannan mukaman da ka faɗa yanzu.
Kwarai da gaske.
To shikenan, shugaban ƙasa mai barin gado ya zo ya tafi, Buhari ya shekara 8 bai iya magance wannan al'amari ba. Ya ce ya kashe kuɗi kaza, bai maganta ba. Ya tara duk jami'an tsaro arewa, duk bai a maganta ba. To yanzu ga mutumin kudu ya zo shugaban ƙasa, ya ba mu kai National Security Advisor, kai DGSS ya ba mu, kai Chief of Defense Staff ya ba mu, kai ku ministoci ya ba mu, ku kuma ku ne gwamnoni, ga ku. Idan fa ba mu maganta wa kanmu wannan abun ba, ba mu fa da bakin fa da za mu fito mu gaya wata kalma. Jonathan ya zo, mun ce shi yake kashe mu, mun kore shi, mun kawo ɗanmu da muke kallon cewar shi ne zai iya, ya zo ya lalata abin ma gaba ɗaya, shi ya kai abin ma ya kai shi makura ta lalacewa. To yanzu gashi abin ya sake barin wajen mu, za mu ce wayancan ne suke kashe mu again ko me? So da ku zo mu haɗa kanmu, mu ajiye siyasa, mu ajiye son zuciyarmu, mu tsaya mu nemi mu shawara, mu fitar da abin da yake ita ce mafita. Idan za a yi haka, za a samu nasara. To mu al'umma da muka zo aka yi wannan, mu za mu je mu yi wa mutanen gari magana a haɗu, saboda yanzu babbar masifar shi wannan faɗan, wato yadda su 'yan ta'addan nan suka samu mutane farar hula a cikin al'umma wanda suke ba su Labarai da bayanai na sirri.
bayanan sirri.
Wani akwai bako ya zo gidansa, wani ya zo duba mahaifiyarsa, Abuja yake aiki, ya shigo gari ɗazu-ɗazu, zai zo ya duba 'yan uwansa, ga kalan motarsa, ga yin da suke ga ka gane wannan sun fi musiba ma a kansu 'yan So da haka yanzu wannan idan ba a samu da gwamnati da al'umma gari sun haɗa kai ba, ta za a iya tsame wa'annan daga cikin al'umma?
Akan su 'yan bindiga.
Ta za a iya tsame masu sayan kayan abinci su kai musu? Golf mutane su za su je su sha mai a irin mota Golf ɗin nan, su cika tankin, kamar ka ce kashi kashi a 40,000. In ka je ka kai wannan bandit a 120,000 za ka sayan musu da man da yake ciki. So da haka su wannan duk sun zama part of wannan ta'addancin nan. So da haka ba ta yadda za ka kai maganin wannan sai an samu fahimta da gwamnati da al'umma, domin al'umma ne za su iya gane wane yana ɗaukan mai yana cika mai a mota, ba mai yarda da shi ba. Ka gane ko? A trailing a gano cewar wa ina ke kawo da man, fasinja ke ɗauka ko a daji yake shiga da man. Wane muna kallon sai yana ɗiban burodi ya cika a mota ya biyar ya nemi ya daji da ita, ina yake kaiwa? Ka gane? To shi sa fatanmu shine Allah Ubangiji ya sa su samu fahimtar juna.
So kaga na gaya ma kowa irin dalilansa da yasa yake cewa to, amma na tabbatar maka idan muka cire siyasa, muka zo muka zauna, aka tsaya aka kalli abin da idon basira, Allah zai ba mu mafita, tsarin da zai zama shine zai fi zama alheri a samu ƙarshen abu.
Kafin mu je ga masu kallo, a baya ka yi magana kuma ka jima kana ta maganan cewar a haɗa, ko da yanzu ma da muke maganan nan, batun waɗannan gwamnati da suka haɗa iyakoki su haɗu wuri guda. Zuwa yanzu jihar Katsina ta fara ƙaddamar da wannan a hukumance, zuwa yanzu sun kama aiki domin ganin cewar sun fatattaki waɗannan 'yan bindiga ɗin. Amma ba ka ganin cewar jihar Katsina idan ta kaddamar da wannan hare-hare kan waɗannan 'yan bindiga ɗin suna iya kwarara zuwa wasu jihohi, wanda ya kamata a ce a wannan lokaci ɗin in akwai wato a yanda suke tattauna tsakanin su a ce wannan abu an kaddamar da shi a lokaci guda?
To, na yi magana da ita gwamnatin jihar Zamfara a kan wannan magana. Na ce to ga abin da muka yi da gwamnatin jihar Katsina, kuma jihar Katsina gan za su kaddamar da nasu nan kurkusa. Suka ce to Katsina da Kaduna sun riga mu farawa. Kuma wato abin da muke so muke gudu shine kada mu kitso da kwarkwata. Yaran da duk muka ɗauki sunayensu nan sai mun ba hukumar tsaro ta ƙasa ta DSS sun tantance yaran nan, kowa da lambar wayarsa da lambar da yake yin Facebook ko WhatsApp, don a tabbatar an je an duk
an bi diddiginsa
kan abin da yake a Facebook, a tabbatar ba lalatacce ba ne. Ka gane ko? Shi sa ba mamaki dole Katsina za su riga mu. Amma in baka manta ba, kamar yau kwana 7 sun yi mitin a tsakanin su gwamnonin, inda shi mataimakin gwamnan Zamfara ma shi yi magana a madadin su gwamnonin na wannan yankin. So da haka definitely na san sun kalli wannan abun, kuma maybe abu na sirri sun san me suka ɗauki matakin da suka ɗauka da ba za su faɗa sarari ba. Amma ko ni abin da na so su kenan, a shirin da ake kaddamar da na Katsina, ana kaddamar da Kaduna, ana kaddamar da Jigawa, ana kuma sun shiga daji lokaci guda. To ko su Katsina, ka kula da yadda suka yi jiya, sun ɗauko local government ne ina jin guda bakwai wanda abin ya fi ta'azzara, daga Jibiya, Sabuwar local government, Batsari, ina ne haka dai, wa'annan ƙauyukan da su wannan garuruwan da abin ya fi ta'azzara a cikinsu, da su suka fara. Yanzu sun yaye su wa'annan jami'ai kamar 2,000 ne ba kaɗan. 2,000 ne ba kaɗan suka yaye na wannan local government ne guda Yawwa, yanzu za su ɗauki intake na biyu a cigaba da training da za su zo su ɗauki ragowar kuma ƙananan hukumomin.
guda bakwai.
So da haka ala ayyi halin sun yi abu na ƙoƙari, kuma sun nuna damuwarsu ga rayuwar al'ummarsu ita ce a gaba. Kuma ka kula, kamar wani sauyi ne Allah ya kawo wa su mu mutanen North West ɗin, arewa maso yamma ɗin. Su waɗannan gwamnonin gaba ɗin suka kula su kamar gwamnoni masu ƙananan shekaru compared to waɗanda suka tafi. Wanda suka tafi iyaye ne, Ganduje ne, Masari, El-Rufa'i.
Cikinsu ma sai Tambuwal za a ce.
Yawwa, Badaru. Tambuwal ne kawai zaka ce mai ƙananan shekaru a cikinsu. Bagudu ma ba yaro ba ne, yana da ya haura shekara 60 da wajen biyar da sauransu. To su kuma wanda ka kula da su kamar wanda suke kan 50 ne haka.
Kansu ya zo kusan
Yawwa. So da haka tunaninsu bai zama iri da na wancan masu zai iya bambanta din. Za su iya ganin cewa eh, gwamnati tarayya ba ta so, a'a, mu muna ganin ya kamata mu kaza, wannan za mu zo za mu haɗa wata mahaɗa da za mu iya gyarawa. So da haka ala ayyi halin mu yanzu abin da ya rage mana shine ta yaya za mu ba da tamu gudunmawar mu ga cewar wannan abin ya yi nasara, ta yaya rago al'umma wanda ba su da dama irin tamu za su ba da gudunmawa. Shine kamar na ga maka mutanen wannan jihohi namu guda bakwai mu buɗe sabon shafi na addu'o'i ga su yaran da aka ɗauka. Ubangiji Allah ya ba su ƙarfin rai da ƙarfin gwiwa, ya kuma ba su fahimta tsakaninsu da jami'an tsaro da za a haɗa na gwamnati tarayya su aiki tare da su. Sannan Ubangiji Allah ya kawo fahimta tsakanin gwamnonin jihohin da gwamnatin tarayya, su samu manhaja ta bai ɗaya da mu al'umma da su gaba ɗaya mu haɗu a yaƙi wannan abu lokaci guda. Sannan na ƙarshen su kuma mu roƙi Ubangiji Allah akan su wanda ake yaƙar, Allah ya sa a yi galaba da su. Waɗanda suke masu shirya cikin su, Ubangiji Allah ya sa abin ya sa su sadu da su yadda makamin su kama gaban su. Waɗanda kuma Allah bai kaddara musu masu shirya ba ne, to Ubangiji Allah ya taimake mu Allah Ubangiji ya ije mana sharrin su.
Na'am. To ina gani a daidai wannan gaba za mu je ga masu kallo, alabashi da muka dawo za mu daura kuma mu game da bawa wato su masu kallon mu dama su shigo su bayyana nasu ra'ayin dangane da abin da muka tattauna. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji irin muhimman batutuwa da muka tattauna, musamman abin da shafi harka na tsaro da kuma batun na samar da wato 'yan sa kai a arewacin, wato a arewa maso yammacin ƙasar nan, musamman na jihar Katsina da suka kaddamar da su a jiya, wanda kuma kun ji a shi wato a bakon namu ya yi mana fashin baki da kuma irin gwagwarmayar da aka faro da kuma irin tunani da yanzu a cikin yardan Allah yau mafarkinsu ya gaskata, Allah ya cika musu burinsu na waɗannan gwamnoni da irin shawarwarin da suka ringa bayarwa a baya, yau gashi na yadda yardan Allah suna raye, abun nan ya fara aiki. To bakon namu dai Nastura Ashiru Sharif, bari mu je hutu rabin lokaci, Allah bashi da muka dawo za mu ba ku dama ku shigo cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayi. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da yake zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da tattauna mu take kasancewa tare da Nastura Ashiru Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya kuma jagora masu ganin cewar an tabbatar da adalci da kuma samar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma, musamman a arewacin ƙasar nan. Ya zuwa yanzu shirin zai ɗaura inda kuka ji mun tattauna kan muhimman batutuwa, musamman abin da ya shafi tsaro game da batun nan da ake ta yi na wato samar da 'yan sa kai domin haɗa su da jami'an tsaro domin fatattakar waɗannan 'yan bindiga kamar yadda aka kaddamar a jihar Katsina. A yanzu lokaci yayi da za mu ba ku dama a kamar minti 10 mu ba ku dama ku shiga ku bayyana naku ra'ayin. Daga baya akwai wasu muhimman batutuwa musamman guda biyu da nake so in tambaye shi bakon nawa domin ya amsa mana. Ranka da barkamu da dawa, ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah tare da Nastura Ashir, ina muku barka da rana.
To barkanka dai.
Barka da.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jasir a Kwantagora.
To barkanka.
Da babban bako, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma akwai abu guda wanda nake so mutane su sani. Kamar 'yan sakan nan da ake so a ɗauka. To magana na
Gaskiya akwai matsala idan dai muddin za a haɗa su da jami'an tsaro. Saboda jami'an tsaro ko da ga abin da ya kamata a yi akan ce suke ba da umarni, to babu abin da za a yi saboda su da ba son yi suke yi ba. Magana domin Allah, don saboda ko ma su so ko ba su so mu faɗa musu makisata ne su, kuma wallahi kisa sai ta ce su kulba da ko ba jima, wallahi kisa sai ta ce su. Saboda yanzu wani abu da ya faru, Umar Abdul Fatah, wallahi jiya duka wallahi zan ce maka wallahi kila an raba 100 guda uku ne zan ce maka, wallahi tallahi suka sun kamo wani daga daji, ya ga an yi kusa da sojoji yake shi bai zuwa, yana magana da ƙaryewa kuma kan da sojoji na kusa da wani, wallahi ce bai zuwa, wallahi halibi biyu suka mashi. An in babu kisa wannan abu na yiwa wai ga sojoji. To saboda haka har yau waje in dai muddin waɗannan yan sakan da za a ɗauka, in dai aka ce za a haɗa su da jami'an tsaro, to wallahi tallahi ba a yi komai ba. Yanzu nan akwai wasu 'yan sa kai da aka zo da su, mashin ya kai 100 suka zo a cikin BCJ, sun je su kama wani bihillaci, wallahi kawai wani soja ya ce ba su kama shi, wallahi suka tsara mai adda, wallahi Allah ya kare aka sa bindiga, wallahi da sun raba mai kai. Soja bai ce ba a kama wannan mutumin, kuma ba mai gaskiya ba ne. To ta ina tsaro zai har yanzu akwai barawa tun yanzu in dai aka haɗa su. Amma in ma dai za su shiga daji don tsari mai kyau ake so a yi, a ce ma soja kowa ya jaye jikin shi, ku dawo nan ku zauna. Su da za su shiga su ga in sun dawo, in ma ku gobe za ku je ta ku kusa ne, to ku je ku. Amma muddin aka haɗa su to ba a yi komai ba. Ina muku fata.
To Abubakar dan Hausa, muna godiya. Na san yalla bai kana da abin da zaka faɗa daidai kan wannan gaba, amma ina ganin kama Abubakar dan Hausa ya dan akwai inda akwai gaban da bai ji ba a cikin tattaunawar tamu, domin ko ka taɓo shi wannan batu, inda ina ganin watakila su waɗannan 'yan sa kai din suna da buƙatar a haɗa su da jami'an tsaro din domin samun gogewa, da tunda dai jiha bai zai yiwu a ce wai babu jami'in tsaro ko kuma a ce an fita wani aiki, amma dai ban san me za ka yi ci akai.
To wato kundin tsarin mulkinmu yana da tsari da muke wanda ba yadda za ka yi a matsayin shugaba ka fita daga abin da kundin tsarin mulki ya tsara. A kundin tsarin mulkin Najeriya, harkar tsaro da riƙe bindiga wato aiki ne na gwamnatin tarayya. Aiki ne na gwamnatin tarayya. Amma akan samu wani hali da zai zo Gwamnatin jiha ta samu wani abu makamancin wannan abin. To shi sa ba a barin su kai tsaye su su kaɗai, sai dai a ce an sami haɗaka su haɗu su yi aiki tare.
An surka su da
Ka fahimta na faɗa? Amma kamar yadda na gaya maka, na ce da kai, in za su yi aiki tare, su wannan sun san wa'annan suna kallon su ma, mu ma muna kallon ku. So da haka idan muka ga ka zo da abu na son zuciya da rashin gaskiya saboda kai soja ne ko ɗan sanda, za mu zo mu sanar da ita gwamnatin jihar mu cewar to komanda ɗinmu, mun fita operation, ga abin da ɗan sanda wane ko soja wane ya yi wanda ya nuna alaƙa ta goyon baya ko ɗaurin gindi ga waɗannan abokan faɗanmu, kuma abu ne aka yi shi a public an gani. So da haka muna son gwamnati ta ɗauki mataki. Idan gwamna ya samu wannan information, gwamna zai kira kwamanda na sojoji, to ga abin da bataliyan kaza muka sama, muna so ku cire mana su wane da wane da suke cikin wannan. Is easy ai wannan. Ka gane ko? Gwamna yana da iko, in ya ƙi masa shi kwamanda zai taso ya zo Abuja ya samu shi chief of defense staff, ga abin da ya faru ga soja kaza da soja kaza da suka je operation gu kaza, ga abin da aka mana, ga abin da aka yi mana. So da haka mu ba mu yadda wannan sojan yana da yayi compromising, so da haka ba ma son sa a cikin team din mu. Tabbatar gwamnatin tarayya za ta cire shi. So da ba shiwa yanzu idan suka ce a bar su su shiga su su kaɗai, a ce su tafi su su kaɗai su yi wannan aikin, ita gwamnatin tarayya za ta ga an fincike mata wani abu ne da kundin tsarin mulki ya danka mata, ya ce exclusively nata ne, to wani ya ɗauka. So da haka za a yi rigima, za a samu rashin fahimta. To shi sa ka ga muna tun da muka fara magana da kai nake ma magana sai an samu fahimta da gwamnatin tarayya da jiha, tunda mun tsinci kanmu a wani hali da muke da buƙatar emergency. To dole za a ajiye wasu abubuwan, a dubi wasu abubuwan, a aiwatar da su dole ya.
Na'am, to mu je kira na gaba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ana Abdul Fatah.
To almajiri, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Ahmed daga Abuja.
To mutane birnin tarayya.
Ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa, ina gudumawarka?
To gudunmawa na, ni gaskiya na ji bayanan da aka yi game da wannan maulidi da suka yi tattauna a kai. Gaskiya ni duk bayanan da aka yi bayanai ma duk abin zai ba. Saboda ba wani abu da gwamnati za ta yi ga inda za ta yi da ta yi tun farko. Mafita guda kawai, talakawa su samo ma kansu mafita.
A'a. Malam Ahmad, ban gane abin da kake nufi ba.
Duk wannan shirye-shiryen da suke yi, abin da nake nufi, duk shirye-shiryen da suke na harkar tsaro da sauransu.
Su waye?
Ba su gwamnati.
Amma kana biye da mutum farkon tattaunawar nan?
Ina biye da ku.
Kuma ka fahimci me muke faɗi?
Ina fahimci me kuke faɗi, shirye-shiryen da aka yi da kuma 'yan sa kai da aka sa a Katsina da shirye-shiryen da aka yi, ba wani abu da zai woke, saboda gwamnati tana da interest cikin waɗannan abubuwa, kuma sun fito, kuma jami'an tsaro ba su ba da haɗin kai, kuma da yawansu suna cikin wannan abubuwa. Yanzu babban bako ya fara magana a kai na cewa an tattara hansa-hansa na jami'an tsaro, ga barayin da suna kiransu, an kakkama su, kuma ba wani wanda muka ji an hukunta.
A Malam Ahmad, Malam Ahmad, a cikin maganan ka kayi maganan cewar a bar talakawa su iya magance wannan matsala. Ta ina talaka zai iya magance wannan matsala ma kansa?
Abin da kawai zai talaka zai iya yi, yayi abin da aka yi lokacin Abacha. Lokacin Abacha mutanen Najeriya suna zargin gwamnatin Abacha tana muna namu ƙasa, abin da suka koma sun koma maka Allah. Kiristoci sun koma coci, musulmai sun koma masallatai. A je duk kowane idi, masallacin idi na kowane state, a tsaye da rana ɗaya wanda talakawa za su haɗu sai ta an kunutu, suna roƙon Allah, suna roƙon Allah ga duk wanda adda hannu a cikin wannan abu, Ubangiji Allah shi na kasa shi. Idan mai shirwa ne, Allah ya shirya shi, in ba mai shirwa ba ne, Allah shi kawo mana shi. Haka duk wani wanda adda hannu akan abin nan na cin hanci da rashawa na Najeriya, akan sa hannu na bata ƙasar da, Allah shi na kasa shi. Idan mai shirwa ne, Allah ya shirya shi, in ba mai shirwa ne, Allah kau da shi. Shi ɗaya ne a ta roƙon Allah ba dare ba rana, a sa rana guda wanda kowane talaka ya bada haɗin kai, mai tallan rake, mai tallan lemu, ya je masallacin idi a zauna a yi ta roƙon Allah, ana ma Allah kuka, ana roƙon Allah, wallahi tallahi zaka ga abubuwa sun daidaita. Don talaka bai da wani mafita ba, duk shirye-shiryen da suka yi ba wani abu da za su yi. They are not ready. Kana abu, mu muna samun information da yawa, information na zuwa ana zargin duk yawancin ministocin da an kai cin hanci da rashawa suka baya aka ba su. Akwai waɗanda suka ba da 1 biliyan, akwai waɗanda suka ba da 1.5 biliyan, akwai waɗanda suka ba da
Malam Ahmad, a gurguje, kar ka fita daga cikin abin da muke tattaunawa. Ina ganin bari mu sallama da kai, kana bako na san zai tsokaci akan wannan maganar naka. A ranka daɗe, kusan idan na fahimci maganansa, wato abu ne wanda muke jin tsoro, wanda kuma yanzu ya fara faruwa. Ma'ana 'yan ƙasa sun fara wato a yanke tsammani daga gwamnatoci. Na idan kai wannan zaka ji kamar a fusace yake na cewar kawai an jima ana yin wannan abun, kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Amma ban san ta yana ya ka kalli fuska al'amarin ba.
Na fuskance shi kamar yadda ka faɗa, a fusace magana. Wannan abu yau shekararsa 13 muna fama da wannan rashin tsaro a nan arewacin Najeriya. So da aka shekara 13 ta kai lokacin da ɗan adam zai iya karaya. To amma an ka kalli yadda addinin, karantarwa addinin mu, ba mai fidda zato daga rahaman Allah sai dai wanda Allah bai jarabe shi da bai nufe shi da alheri ba. To a bayanin da na faɗa ne masa bayanin cewa akwai matsala ta cin hanci da kuma zagon ƙasa ta shiga cikin mu'amalas. Ko ba haka ba?
Tabbas.
Sai na ce to wannan sabon approach da mutane suka zo, gwamnoni suka zo da shi, sai na ce to al'umma gari su je su tsaya su roƙi Allah. Kaji shi abin da ya faɗa cewa kawai a je a roƙi Allah rana ɗaya. Ni kuma cewa ne a'a, a dawwama cikin roƙon Allah. Kuma na yi itemizing matsalolin. Matsalolin shine rashin fahimta tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi. To Allah ya ka fahimta tsakaninsu. Sannan sai na yi magana na ce su yaran da aka ɗauka da za su yi aiki da jami'an tsaron da za a yi aiki tare da su, Allah ya sa samu fahimta. Kaga ai shi abin da ke faɗe, jami'an tsaron sun riga sun zama compromise. 'Yan adam ba sa taruwa zama abu ɗaya gaba ɗaya.
Bai yiwuwa.
Kamar yanzu 'yan siyasan mu, ba ka cewa duk ɗan siyasa a Najeriya a sharari ne ko mai maɓarnaci ne. Dole akwai wanda da gaske tsakaninsa da Allah ya yi shiga don ya taimaki al'ummarsa. Haka a jami'an tsaron akwai wanda tsakani da Allah suke yin aikin, suna yi ne don kiyaye ƙasarsu da mutuncinsu da sauransu, kuma suna alfahari da aikin nasu. Za a samu bara gurbi a inda ko a wani irin al'umma ce, sai ka samu mutanen kirki, sai ka samu kuma akasin haka. So da haka to mu abin da muke faɗe shine a kyautata wa Allah zato. Wannan abin da wannan mutanen suka yi, to mu kyautata musu zato, mu taimaka musu da addu'a. Mun gano ga matsalolin, to Allah mun ka maka matsalolin ƙofarka. Kuma shi Ubangiji a tsarin rayuwa, za ka ji Alƙur'ani, mu a matsayin mu na musulmi, din da Ubangiji magana wanda yake da rabo a lahira ce cewa Allah yake ilal ladzina amanu wa amilu salihati.
Na'am, lalle dai.
Baya faɗar wai aikin wanda suka yi imani, a'a, sai ya ce suka aikata aiki na gari.
Bayan sun yi
To mu wannan abin da muke magana shine sai ka yi aiki kuma ka yi addu'a.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Ka yi aikin, ka yi addu'a. Mun yarda cewa Allah shine zai iya maganin. In za a tattaro duk sojojin duniya ta rasa Najeriya, idan Ubangiji bai nufin kawo ƙarshen abin ba, ba zai ƙare ba. Amma idan ka zo kai aiki kuma ka roƙe shi, ya kalli zuciyarka da ihlasi kake abin, sai ya sauƙaƙa maka shi. Kuma an yi a duniya mun gani, duk da ƙasashe ne da suka yi shiga wani abin kuma Allah ya yi musu daga baya. In Allah ya daga kwantar da hankalinka, Allah zai yaye wa Najeriya wannan musiba cikin yardar Allah.
Na wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wani aka akwatin talabijin ɗinku. Na ga kira kira na ku suna zuwa, amma saboda wato a muhimmancin abin da wato kusan idan har aka ce za a ringa tafiya ba a yin wato yin tsokaci dangane da kira, watakila shi mai sauraro yanda ya fahimci al'amarin daban, yanda mu kuma muke son mu gaya wa al'umma daban. To don haka yana da buƙatar a ce an tsaya an bashi wato an yi masa tsokaci ko kuma a ƙara wayar masa da kai, a ƙara fahimtar da shi a cikin abin da ya kamata ya gane. Tare da fatan masu kallo za ku ci gaba da bibiyan mu, ku je ku ci gaba, inda a yanzu dai saura mana wasu 'yan mintuna kaɗan ne. To ga kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. Barka dai, da muke tare kuma daga ina? Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Shaibu ne.
To Malam Shaibu, ko za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka?
Eh.
To
Wato abin da yake faruwa.
Me yake faruwa?
Abin da yake faruwa shine shi wannan harka ta tsaro da ake tsammani, wallahi tallahi ga ba ko duk abubuwan sai Buhari ya yi shi, sai dai kawai ba zai amfani ba ne. Mu nan North East, abin da Buhari ya tsaro, wallahi ba wanda ya yi ta.
To.
Na biyu kuma a daidai lokacin da aka yi na gaba ɗaya jami'an tsaro kai Sokoto har su ba zai tafi Buhari ba su. Ko duk abun da gwamnati za ta yi wa tsaro a arewa da shugabanci, wallahi Buhari ya mutu. Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff, sai a Security Advisor, ya ko zan bayan Kano, Navy an bayan, duk kowanne an bayan Kano, Minister of Defense an bayan Kano.
To wani za Buhari bai yi ba.
Ina matsalan take? Ba maganar siyasa muke, Buhari ya yi ko bai ba, yanzu ina matsalan take?
Ba siyasa ba ne, mu nan North East mu mun san menene Buhari ma tsaro. Idan kuma wani da mu mun sani anan kuma duk abin da za ba mu kun tsaro a arewa Buhari ya ga ba su.
Amma kana biye da mu a farkon shirin?
Bai fahimci me muke.
Ina jin ai ya faɗa cewa Buhari ne ya bata abubuwa. Ya kasa. Ya kasa. Ka kai faɗa yi to.
Kai kuma na Buhari ne, baka so a taɓa Buhari.
Ni ba wani Buhari bane, ni dan North East ne ni.
A'a, eh to ai amma dai ka ai ka yi Buhari, ka ce Buhari ya ka abubuwa. To alhamdulillah, muna godiya, fahimtar ka ce haka, muna godiya. So Allah ba zumunci, muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yau barka da Malam Abdul Fatah.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Malam Ahmad daga jihar Yobe.
To mutanen jihar Yobe, kai ma daga dai North East kake, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Eh to magana ne ni ma da zan yi tsokaci akan magana na gwamnatin tarayya ne. Gwamnatin tarayya bata shirya yakan wannan ta'addanci a ƙasar nan ba.
To me yasa?
Saboda tun lokacin Buhari abin da ake fama da shi haka Buhari ma ya zo ya gaza. Su ma wannan haka.
To amma kuma ka ji dan uwanka shi ma daga North East ya ce ko Buharin yayi ai. To a dai muna godiya sosai, ina ganin
Shi ya faɗi interest nashi ne wannan, shi kawai ya ce ya yabi Buhari, amma duniya ko mahaukaci ne ya san Buhari ya gaza.
To muna godiya, kai ma naka interest ɗin kake faɗa kenan ko? Yawwa, to muna godiya sosai.
To shi ke da sai an jima.
To wannan haka yake. A ina ganin masu kallo ya kamata ku ringa fahimta inda muka dosa, babu wata maganar siyasa a ciki, muna magana ne dangane da irin a wato jihar Katsina da ta yunkuro ta kawo waɗannan 'yan sa kai ɗin. Tambayan idan za ka kalla a jikin TV ka za ga cewar maudu'in shine shin samar da 'yan sa kai zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewa, shine babban maudu'in da muka yi. Kuma bakonmu ya yi iya ƙoƙari cewar ya kawo daidaito musamman ma tsakanin ita gwamnatin tarayya da kuma su gwamnonin jihohi da ake ta samun saɓani, wanda dole ne ya kamata a ce an samu haɗin kai a tsakanin su. A ranka daɗe, muna da wasu 'yan mintuna kaɗan da suka rage mana, amma ga wani kira bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Barka dai, Sunusi Lalon daga Gusau a jihar Zamfara.
Hello.
Muna tare, da wa muke tare kuma daga ina?
Ahmed ne ya dawo daga Abuja.
To a Malam Ahmad, barkanka da shigowa.
Yawwa. Na ce na ji bayanin da babban bako yayi, ni ba na ce yawanci jami'an tsaro ba, abinda na ce yawancin su, abinda na yi bayani kenan. Yawancin su suna cikin harkar, suna gashi an kama su ba so ɗaya ba so biyu ba.
Shi ma ya kawo wannan a cikin tattaunawa.
Sannan maganar talakawa da ake yi, ana cewa Allah ya ce ka yi sannan ka roƙe shi ka yi. Maganar suna iyaka ƙoƙarin su yanzu haka da talakawa da sarakuna na ƙauye akwai waɗanda da under attack, dole ce ake sa suna bin, dole ce waɗannan 'yan ta'adda suka sa suna bin su saboda ba yadda za su yi.
To Malam Ahmed, muna godiya, a gurguje wasu suna bisa layi.
Okay.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Da wa muke tare? A gurguje, bamu da lokaci.
Da Malam Awalu daga ƙasar Kamaru.
To daga ƙasar Kamaru, barka da shigowa. Ina gudumawarka?
Yawa, sannu fa. Ni na gudunmawa ta dai ina kara bayani ne akan ɗan uwanan nan da ya yi bayani yanzu nan akan zancen cewa Baba Buhari ya gaza ko cewa yaya. Baba Buhari fa gaskiya alhamdulillah ya iya daidai gwargwadon ƙarfin shi, Allah da ya bashi tsawon kwana. Na shi ne bayani, na gode.
To muna godiya mutanen Buhari. To ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Katsina.
To daga Katsina, mutanen can dai inda aka kaddamar da waɗannan 'yan sa kai, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
Ai,
To gashi kin shigo kuma ana samun matsalar sadarwa da ke.
Gaskiya ana taimakawa gaskiya.
To, da fatan za ki sake kiran mu a karo na biyu domin ko an samu matsalar sadarwa. Assalamu alaikum. To, a gurguje. Wa alaikum salam. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Isa Abdullahi daga Katsina.
To, Malam Abdullahi, gashi lokaci ya kure, bari mu baka ko sakan 40 ne.
To, masha Allah. Abin da nake son yi karin bayani kan shi. To, ba matsala. Abin da nake bayani kan shi kan wannan 'yan sa kai da aka yi na jihar Katsina. Mun ji daɗi da mai girma gwamna yi su addu'a da muke sauran gwamnoni kamar yadda babban bako ya yi magana. Su ma su ba da haɗin kai a yi, idan aka yi collectively aka yi su, Allah ya da za mu samu matsalar tsaro. Wannan kawai addu'a za mu, kada mu ce wane wane, mu yi addu'a Allah ya ba su ikon yi ko mu ba su. Mu ma mutanen da ke ciki muna da matsaloli fa, don saboda mun san masu yin abu, so mu yi mu ba da shawarwari, mu hidi gaskiya kawai sai a zauna lafiya.
To, muna godiya mutanen jihar Katsina. To, ranka ya daga kiraye-kiraye da saƙonni suna ta shigowa, amma ba mu da lokaci kwata-kwata, ba mu wuce minti 3 ya rage mana ba. Me za ka iya faɗa dangane da kuma ta'aliki?
To, kamar yadda ka fuskanci na faɗa maka, tsawon lokaci da wannan abin ya ɗauka ya sa mutanen da suke amfana da abin sun yawa a cikin mutane.
Ƙwarai da gaske.
Kaga yanzu mai magana na ƙarshe abin da ya faɗa ce mu mutane sai mun shigo mun ba da mu ma gudunmawa, wanda gaskiya ya faɗa. Ka gane? Yanzu taya kake tunanin gwamnatin Najeriya za ta dinga tattaro bayanan sirri daga ƙauyuka da rigage da garuruwa da cikin birane na yaran da suke wa waɗannan mutanen leƙen asiri, suke ba su bayanai na sirrin na mutane?
Ba za su iya ba.
Kaga dole ne sai mu mutanen gari mun yarda cewa abin nan ya shafe mu, kuma ba gwamnati ce kaɗai da alhakin ba, sai kowa ya ba da gudunmawarsa. Shine kamar abin da ka ji na faɗa. Ni akwai irin gudunmawar da zan bayar, kai a matsayin kai ɗan jarida akwai irin gudunmawar da za ka bayar. Mutane da suke cikin gari, unguwanni da abin yake faruwa, duk kowa na ta yadda zai ba da gudunmawarsa, tunda akwai masu unguwanni da za ka iya kai musu bayanin cikin sirri, akwai jami'ai da yawa za ka iya kai musu bayani cikin sirri. To, fatan mu shine al'umma ta haɗu gaba ɗaya. In Allah da game da wannan matsalar da ake magana cewar akwai rashin ganewa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, mun ɗauko wani shiri na musamman da in Allah da muke fatan zai kawo duk guda biyun kan teburin da za a tattauna a nemo maslahar. Sannan kuma mu da muke shiga cikin al'amuran al'umma, mu shigo mu yi wa al'umma bayanai da wayar da kan al'umma na irin yadda ya kamata su masu ba da gudunmawarsu. In Allah yadda ku ba mu nan da wajen satuka za ku ga wani abin sha Allahu. Amma babban abin da muke roƙo ga al'umma shine jama'a a tsaya a ci gaba da roƙon Allah, kuma kowa ya kawo tasa gudunmuwa daga inda ike ta yadda za a kawo ƙarshen wannan al'amari. Shine fatan mu.
To, ranka daɗe, muna godiya da amsa wannan gayyata damu da kai a kowane lokaci. Muna godiya sosai tare da fatan za a koma gida lafiya.
To, madalla,
Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki na da suka taya shirin ya zo muku, kama daga waɗanda suka naɗi shirin da masu tacewa da kuma masu sanya shi a fayafaye domin tura shi a shafukan sada zumunta. Kuna iya bibiyan dukkanin shirye-shiryenmu a shafukanmu na dandalinmu na wato Facebook a kan Kaftan TV Hausa, ko kuma channel ɗinmu na YouTube da dai sauran wato shafukanmu na sada zumunta kamar yadda kuka sani. Bakon namu ne yau Nastura Ashir Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya ne kuma jagora, wanda yake ganin cewar yana da bukatan kullum burinsa a tabbatar da wato shugabanci na gari domin kawo ci gaba ma arewacin ƙasar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Tare da fatan zamu tara da ku a wani makon idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 domin ganin sabon shirin. Fatan alkhairi, mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.